To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a jihar Katsina, inda suka kashe mutane da dama, sannan kuma suka yi garkuwa da wasu. Sai dai wannan bayan aika-aikan nan da 'yan bindigan nan suka yi, lalle yanzu-yanzun shugaban 'yan sa-kai na jihar Katsina ya ce to lallai idan gwamnati ba ta ɗauki matakin da ya dace ba a kan waɗannan 'yan bindigan, za su fara ɗaukar doka da hannu. Inda ya ce wannan kashe-kashe da ake musu kullum ya riga ya yi yawa, inda ya ce fa shiru-shiru da suke yi ba fa tsoro ne ba, gudun magana ne. Ya ce to amma wannan karan magana ta riga ta zo ƙarshe, duk da aka ƙara zuwa aka kashe musu mutanensu, to su ma fa za su ci tsoro, za su ɗauki doka da hannu akan kashe su ma 'yan bindigan nan da suke kama su suna kashewa. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya dai an yi sulhu da waɗannan 'yan bindiga, inda suka ɗauki alƙawari ba za su ƙara kashe kowa a jihar Katsina ba, ba za su kuma ƙara lalata dukiyar kowa ba. To amma kuma wannan alƙawarin da suka ɗauka ba alƙawari ne na gaskiya ba, tunda wannan harkar ta'addancin yanzu haka sun zo sun ci gaba da yin sa, wanda kuma kwata-kwata har yanzu ba su daina wannan harkar ta'addancin da suke ba, wanda kuma a cikin satin nan ne suka shiga suka kashe mutane da dama, sannan kuma suke garkuwa da wasu, wanda kuma kafin su yi wannan ɓarna dama jefi-jefi suna kai har-hare a yankunan nan na jihar Katsina, wanda idan ba ku manta ba, a kwanakin baya baccin an yi wancan sulhu, gwamnan jihar Katsina ya saki 'yan ta'adda aƙalla mutum 70, wanda suke kuma 'yan ta'adda ne wanda su ma sun daɗe suna yin ɓarna, wanda daga sakin wannan 'yan ta'adda, maimakon a ce wannan har-hare da ake kaiwa a jihar Katsina ya riga ya yi sauƙi, tunda dai an riga an yi sulhu da wayannan 'yan bindiga. To amma sai ya zamanto bai sauƙi ba, sauƙi ne ba, sai kuma wannan hare-hare kullum yake ta ƙaruwa, inda ake ta aikin ɓarna a wannan jihohi. To yana daga cikin dalilin da yasa shi wannan shugaban 'yan sa kai ya ce to lallai yanzu magana ta riga ta zo ƙarshe, tunda dai an yi sulhu da su kuma an bi musu duk wata hanya ta lalama sun ƙi su yadda. To lallai yanzu zama za su sayi mukamai inda za su fito su yi ɓarin wuta da wayannan mutane. Abin da zai baka haushi shine shi dai wannan arewacin Najeriya lallai 'yan bindigan nan sun riga sun sa mutane gaba. Kullum suna kama su suna kashewa haka kawai, babu gaira babu dalili, an kuma rasa laifin da aka yi musu. Wanda a shekarun baya kafin 'yan bindigan nan da su fara kashe mutane, lalle a lokacin Fulani kowa san su suna noma, suna kiwo, sannan suna kasuwanci kamar da kowa yake a wancan lokaci. Haka aka dinga bin su ana ƙwace musu shanu, har ma mutane suna tausaya musu, ana ganin hakan da aka yi musu ba daidai ne ba. To amma kuma daga baya an rasa menene ya faru, dan da Fulani kawai sai aka waye gari sun mallaki manya-manyan bindigogi, inda da su ake kama ana kashewa ana tausaya musu, sai kuma daga baya sai suka dawo su suke kama mutane suke kashewa. Yanzu ko mutanen gari ire-iren mu yanzu mu ake tausaya mawa, tunda yanzu duk wanda yake yankin Zamfara da yankin Kaduna da yankin Neja, to lallai wa'annan yankuna yanzu babu zaman lafiya a wannan yanki, musamman mutanenmu na ƙauyuku. Akwai hanyoyi da dama wanda kwata-kwata za ka ga titin gwamnati ne, amma 'yan bindiga sun hana ban wannan hanya. Kuma duk wanda ya kuskura lalle a matsayin shi na direban mota ya bi wannan hanya, ko a ƙasa ko a kan mashin, to lallai sai kana cikin tafiya sai ka shiga tsakiyar wannan 'yan bindiga, sai ka ji harbi ta bayan ka, wanda kuma idan ka ce lalle bari ka ƙara gaba da gudu, nan ma sai ka ji harbi, wanda kuma in ka gefe nan ma sai ka ji harbi. Duk inda ka nufa a ƙarshe sai ka ji ruwan bindiga. Abu ɗaya ne zai iya ƙwatar ka shine wani lokaci ka samu guri ka taka birki ka tsaya ka ji daɗin bindigan nan, in kwanan ka bai ƙare kai ba su kama ka su yi garkuwa da kai su kai ka cikin daji, sannan kuma su buƙaci miliyoyin kuɗin fansa a hannun 'yan uwanka. In an samu wannan kuɗi, in sun ga dama wani lokaci sun karɓi kuɗin sake ka dawo ka ci gaba da rayuwarka, in kuma ba su ga dama ba, ko da sun karɓi wannan kuɗi, daga nan kuma sai su bindige ka. Abin da ke faruwa kenan, domin kuna ganin ko kwanan nan akwai ɗan manga da aka yi garkuwa da matarsa da 'ya'yansa guda huɗu, inda 'yan bindiga nan suka ce lallai sai an ba su kimanin miliyan 6. To amma kuma duk da haka kafin a kai musu wannan kuɗi sun halaka wannan mata da yaran nan guda huɗu. Sannan kuma a haka suna nan sa cewa lallai wannan miliyan 6 kuma sai sun ba da ita, saboda mutanen mu yanzu matsorata ne. Sai ka ga a haka kuma za a yi haɗa wannan kuɗi a ji a kai 'yan bindigan nan. Dole fa mutanen mu abin da ya fi kamata shine sai fa an cire tsoro yanzu, sai mutane dole sun dawo halayensu irin na 'yan Shi'a, shine kaɗai za a iya zama lafiya lau a arewacin Najeriya. Wannan 'yan bindiga idan sun tunkari jama'a, tunda an ce lalle sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, to in dai wannan magana gaskiya ne, ai an san cewa lalle mutanen da ba 'yan ta'adda ba yanzu sun fi 'yan ta'adda yawa. To abin da ya kamata shine duk lokacin da aka 'yan ta'addan nan sun zo, to lalle a tashi a shige su haka nan. In za su kashe mutum 1000 ne, mu mu kashe mutum 50 a cikin su, to lalle haka za mu dinga fafata faɗa da su. Sannan kuma duk wanda suka ɗauka ɗan uwanmu Suka buƙaci kuɗin fansa. To lallai ka ɗauki wannan kuɗin fansa a basu. To wannan hanyoyi da zamu bi kawai shine hanyoyin da zamu iya zaman lafiya da waɗannan mutane. Amma kuma lallai idan muka ƙi wannan shawara, muka ce son zuciyarmu zamu bi, ko da wani lokaci duk abin da 'yan bindigan nan suka kafa mana doka lallai shi zamu yi musu. To lallai zamu ci gaba da cin wahala, ba su ɗaya ba su biyu ba. Tunda dai ita wannan gwamnatin Najeriya yanzu gashi dai mun zaɓe ta a zahiri, kuma ta ce za ta yi mana maganin waɗannan abubuwa, amma kuma ta yi mana watsi da mu, ta yi watsi da mu ko kwata kwata ba ruwanta da mu. Duk abin da za a yi a yi mana, lallai ita ba ruwanta, tana can tana gefen tana harkokinta. Ko da wani lokaci wannan ma ya dan fito ya bata shawara a kafafen sada zumunta ko a gidajen rediyo ko a gidajen talabijin, a ƙarshe za ga shine zai sha wahala, domin taken ke za ga jami'an tsaro sun zo sun kama shi, sun ci zarafinsa dan ya fito ya bada shawara. To kaga kuwa ya kamata dole mu mu tashi lalle mu kare kanmu da kanmu. In ku ba wannan hanya muka ba, to lalle yanzu wahala ƙasar nan ba mu gama shanta ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tashar tamu, ka zanna mana alamar subscribe, ka zanna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai a cikin bidiyoyin dan ku kalla.
Sunana Yusuf Shehu, wanda ake wa lakabi da Sardauna.
Kuma daga wace
ƙaramar hukumar Dandume, Ɗan Road A.
Nan jihar Katsina kenan.
Jihar Katsina.
Na'am. To za mu so kai mana bayanin menene ya faru a daren jiya?
To wannan abu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jiya Asabar, misalin kusan ƙarfe 12 saura, mun samu ibtila'i na 'yan ta'adda wanda suka shigo garin unguwar Soro. A wannan lokaci lallai mun shiga cikin tagagi, wanda sanadiyar hakan sun ɗaukan mana mutum biyu, ai mutum uku, sun harbi mutum biyu daga ciki, ɗaya yau da safen nan Allah ya masa rasuwa, wanda ake kira da Rabiu Ibrahim, an fi sanin shi da Dogon Barista, sai Abdulkarimu Abdulhamidu, wanda yana daga cikin waɗanda aka harba. Akwai Sabiu Abdullahi wanda aka ɗauka da Dauda Sani, sai Asma'u Shehu. Lallai waɗannan su ne Allah ya ƙaddara ma wannan ibtila'i ya faɗa ma. Lallai jama'a suna cikin ɗimuwa da tashin hankali na irin wannan ta'addanci da
Kamar ya zuwa yanzu, a wancan lokaci sun ɗebi misali dukiya ne ko kuma ƙona gidaje kamar yadda ake ga sun saba daga lokaci zuwa lokaci?
Lallai ba a samu wannan ba. Sun dai shigo sun yi harbe-harbe, sun fasa gidaje, suka ɗebi wannan mutanen. Ba dukiyar da suka ɗauka, ya dai mutanen da suka ɗeba sai wanda suka harba, su ne dai aka samu.
Ba a ƙafa suka zo ne ko kuma a babura?
To lallai mu shigo wanda suka yi a ƙafa suka zo. Ba mu san ta inda suka ajiye mashinan su ba, sun dai wusa kaƙe sun zo a ƙasa ne.
Akwai maganganu da ake ta yi cewa a nan a jihar Katsina a gurare daban-daban an shiga wani abu mai kama da yarjejeniya ta sulhu tsakanin mutanen gari da su waɗannan mutane misali. Ko a nan yankin ku ba ku ɗauki irin wannan matsaya ba?
To wannan matsaya an ɗauki ta ta sulhu, kuma ya kai kusan wata 4 mun gani an samu sassauci akan yadda suke hitowa. To kuma katsam ɗan tsakanin nan sai ka ji su sun ɓulla can sun ɓulla can. To dai muna dai ganin kamar sasancin da aka yi bai yiwu ba kenan, ko sun wargaza tsarin na sasancin da aka ce an yi ko da aka yi.
Akwai wato a kwanakin nan akwai magana da gwamnatin nan jihar ta Katsina take yi cewar akwai ta ɗauko wani shiri na yunkurin wato sakin wasu 'yan bindiga da aka kama. Ya kuke kallon wannan tsari da gwamnatin ta ɗauko? Kun goyi bayan abin?
Mu tsarin da muke gani, wanda tsari da gwamnati ta ɗauka, mu a mahanganmu tsari ne wanda gaskiya taɓa zukatanmu. Saboda bai yiwu an zo an karkashe mana 'yan uwa da abokan arzika, kuma mutanen nan kullum ta'addancin nan suke yi, an kama su kuma an sake su. To kuma yanzu ga irin abubuwan da yake janyo mana. An sake su kuma sun dawo mana sun ci gaba da ta'addancin. To kaga mu ba mu ga amfanin sakinsu ba.
A daidai wannan gaba, kuna da wani saƙo ko roƙo da za ku yi wa gwamnatin jihar Katsina ko gwamnatin tarayya baki ɗaya Dangane da abin da ya shafi wato matsalolin waɗannan mutane barayi da suke shigowa gari su hallaka mutane su kuma kwashe dukiyoyin mutane?
Mu dai farko muna roƙo da Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mana wannan ibtila'in, muna roƙon ya yaye mana. Gwamnati tana iya ƙoƙarinta akan ɗaukan matakai, to amma ka san yadda abubuwan suke tafiya. Tsari ne na Ubangiji, in ya so sai ya yaye mana. Amma zahiri gwamnati tana iya ƙoƙarinta akan ɗaukan mataki. Insha Allah.
To muna godiya sosai. Eh, na gode sosai, na gode. Zan yi saving number ka insha Allah, ma dinga magana lokaci zuwa lokaci haka.
30 haka. Mun samu akwai sojoji da DPO na ƙaramar hukumar Ɗandume. Ya zo wurin, sun kawo ɗauki bayan kuma sun riga sun fita. Don mun ɗan yi magana akan su ma sun samu matsala akan hanya, sun tunkaro garin kuma an kira su baya can ma wani ibtila'in sun faɗa wani ƙauyen. Shine kuma suka koma can ɗin. Shine ba su samu zuwa nan ɗin akan lokaci ba.
Akan lokaci, haka ne.